Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Amin Hajiya, amma 'yarkin nan ta zarma da yawa." Dariya kawai Hajiya Larai ta yi ta bar gurin. Da sallama ta shigo ɗakin tana kallon Safna da sai yanzu ta fito daga wanka. "Wai ke malama, sai yanzu kika yi wankan ma?" Ta ƙarashe maganar da kallon agogon da ya nuna ƙarfe 7:30. Ba ta kalle ta ba, "To tunda ni aljana ce, bari in yi saurin da ya fi haka. Au, wai ke nan baƙar magana kika faɗa min? To ke da ta fito daga cikinki ba ta kashe ki ba, balle ni da kunnena ne kawai ke saurare. Kuma Abba ya ce ki yi sauri ki fito, ya gaji da jiran mu, kin san Abba ai. In ni kin raina ni da wuyanta kamar mariƙin lema." Ta faɗa da saurin ficewa tana mata dariyar tsokana. Murmushi ta yi ta girgiza kai tana ci gaba da kallon fuskarta da ke cikin madubin. Ita dai ba ta son tafiyar nan da aka ce Abba zai yi da su, amma ya ta iya? Ya zamar mata dole ta je tunda ya ce hakan. Shiryawa ta cikin wasu riga da siket masu kyau da tsada, ta fesa perfume ɗan daidai, ta fara fitar da sassanyen ƙamshi. Sannan ta ɗaura gyale irin yadda 'yan matan yanzu suke yi, just for fashion, not for rufi. Wayarta ta ɗauka a hannu da handbag ɗinta ta fice daga ɗakin. Ji kake yi ƙwas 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 takun 'yan uwan gayu. Maƙwabtan masu kuɗi. Ɗakin Hajiya Larai ta yi, sai dai bata same ta a ciki ba, sai ta fito tana ƙwala wa Sukaina kira tare da nufar falon gidan. Cikin yanayi na aji tamkar wacce aka tilasta ta kiranta. Sukaina da take tare da Abbas jin tana nufo falon tare da kiranta ya sa ta tashi, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ga ƙanwarka mai nasara, ni na yi nan." Yana murmushi ya ce, "Thanks." Bata daɗe da fita ba ita kuma ta shigo falon tana cewa, "Ina kika shiga kuma, Sukai?" Dam ta ji ƙirjinta ya buga ganin shi zaune kan dining yana breakfast hankali kwance. Tsabar shock da ta shiga bata san lokacin da ta saki handbag ɗinta ya faɗa a ƙasa ba. Tana kallon sa fuskar ta ɗauke da mamaki. Sai da ya gama tauna abin da ya tura wa bakin shi kafin ya ɗago kansa ya kalli inda take. Suka haɗa idanu, ita kanta bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Shi ma ya murmusa ya tashi tsaye ya taka zuwa inda take, ya sunkuya ya ɗauko handbag ɗin yana miƙa mata. Suna murmushi wa juna ya ce, "Shi kenan, fushi ya ƙare ko?" Tare da ɗaga mata gira ɗaya. Kunya ce ta kama ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi. Muryarsa ta ji yana cewa, "Na kasa samun sukuni da nutsuwa har sai da idanuna suka shaida lafiyar 'yar ƙanwata. Kina da daraja da matsayi a gurin Abbas, ki gode wa Allah domin wannan tamkar kyautar sa'a ya miki, samun yaya mai kulawa kamar Abbas." Ya ƙarasa maganar da taushin murya, ta ɗago suka kafa juna da idanu. Kowannensu yana bayyanar da ɓoyayyen abu wa ɗan uwanshi daga cikin idanunsa. Ita ta fara janye idanunta lokacin da ta sake jin faɗuwar gaba. Ya sauke ajiyar zuciya tare da zuba hannayensa a aljihu tamkar tsarin. Juyawa ya zuwa gurin da ya taso ya zauna ya haɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta kawai. A raɗe ta tako gare shi ta ja kujera ta zauna ta kalle shi, ya sakar mata murmushi ya ce, "Ke ce kaɗai kike da wannan damar da za ki murza zarenki a kaina yadda kike so. Shi ya sa ma na fifita uzurinki a kan na kowa. Kin san me?" Kanta ta girgiza masa tana kallon sa ya ce, "Dad, Mami, Big Bros, Ya Sufyan duk suna cikin tsananin buƙatar Abbas a yau. Amma na ce ina, sweetheart ta fi buƙata ta. Ya zama dole in yi tsinke wa birnin Kedi. Na kyauta ko 'yar ƙanwata?" Yana yin magana yana waina hannu da gwada mata magana cikin ƙwalisarsa ta matasan zamani. Cikin jin daɗi ta murmusa ta ce, "Sosai ma dear, ina godiya." Ya mata murmushi tare da kaɗa mata yatsa ya ce, "Sam ba godiya." Ta sake yin murmushi ya ce, "Oya, yi breakfast. Na san daga barci aka tashe ki, don komai ni na shirya shi gwargwadon yadda nake buƙata ya kasance. Tsayawa ta yi kallonsa tana mai jefa alamar tambaya a kansa.
Shi ma sai ta ji ya ce, "Now." Ba musu ta ja plate ta haɗa abin da za ta iya ci ta fara ci tana mai sauke idanunta ƙasa. Wuni suka yi suna hira da nuna wa junansu ƙauna da so a kaikaice. Amma har ya zo tafiya suka kai shi airport babu wanda ya furta komai. Sai zunzurutun tura saƙo ta idanu. Kamar za ta yi kuka haka suka rabu. Yunwa haka suka rabu yana lallaɓa ta da sunan yaya da ƙanwa, kuma a radin Allah za ku ci ubanku a gurin Mr. Dauda. Da gudu ya shigo gidan da motarsa, saura ƙiris ya tankaɗe mai gadi da ya buɗe masa gate. Ko daidaita fakin bai yi ba ya fita daga motar da gudu ya cikin gidan. Masu aikin gidan suna ta faɗin, "Yallaɓai, lafiya?" Amma ina, bai ma san suna yi ba. Yana shiga cikin gidan ya fara ƙwala wa iyayensa kira, jikinsa sai rawa yake yi. "Daddy, Mami." Da sauri suka fito, injiniya ya ce, "Safwan, lafiya? Har ka tsorata mu wallahi, menene?" Hannunsa na rawa ya ƙarasa jikin injiniya yana miƙa masa wata takardar da ta ji rubutun kwamfuta, don kuwa a buɗe take ɗoɗar. Sauƙi ga mai karantawa. Jikinsu na rawa suka karɓi takardar, Mami tana dubawa haka. Haka ma injiniya, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un." Jikin injiniya na rawa yayin da takardar ta zame daga hannunsa ya ce, "Safwan, da gaske ne? Ina take? Mu je, mu je, mu je ka kai ni." Tausayin iyayensa ne ya kama shi, hawayen da yake riƙewa suka zubo masa. Ya saka hannayen shi ya rungumo su duka ya fashe da kuka. Abin da ba a cika gani a gurin mai girma Safwan ba, wato kuka. Mami kam tamkar mutum-mutumi ta dawo. Don tunda ta kasance tunda take kwance. Domin tunda ta karance abin da takardar take ɗauke da shi ta ji tamkar an sulala mata kuzarin jikinta ne. Suna haka Abbas ya shigo da saurinsa don ya samu ma'aikatan gidan sun yi cirko-cirko a tsaye cikin jimami na rashin sanin dalilin rikicewar Safwan. Nutsatstsen mutum a irin mu'amalar shi. Kuma sun wa Abbas ɗin bayanin abin da yake faruwa da ya tambaye su dalilin ganin su cikin wannan yanayin. Motar Safwan ɗin ya je ya daidaita wa tsayuwa ya kulle ta da kyau. Sannan ya wuce cikin gidan kasancewar dawowarsa kenan daga ofis. Tsoro ne ya kama shi ganinsa a haka. Ya sa ya rasa wace tambaya ce ya kamata ta fara fitowa daga bakin shi. Saboda jerin tambayoyin da suka cika masa ƙwaƙwalwarsa. Cikin ɗarɗar da tsoron amsar da za a ba shi ya ce, "Daddy, menene? Me ya same ku?" Babu wanda ya amsa masa a cikinsu tsawon lokaci sannan Safwan ya raba jikin shi da na iyayen nasa. Ya kalli Abbas ya ce, "Ban san ya zan faɗa maka ka fahimta ba, amma labarin labari ne da zai zama baƙo a kunnuwanka." A tsorace ya ce cikin ɗaga murya, "Wane labari ya Safwan? Kuna tsorata ni fa, ina ya Sufyan? Wani abu ne ya same shi? Ko mene ne?" Sunkuyawa ya ɗauko takardar a ƙasa ya dafa shi tare da miƙa masa. Hannun shi na rawa ya karɓa yana zaro ido, Allah ya sani. Yana matuƙar tsorace a kan abin da zai karanta amma haka ya daure. Ya fara karatu zuciyarsa tana fat fat fat. Sakin takardar ya ta faɗi a ƙasa, bakin shi na rawa ya ce, Wa suke nufi? Sweetheart tana raye? Tana raye daman?" Ba za su turo ƙarya ba Abbas, ba maganar wasa ba ce. Daga ofishin jakadancin gaskiya ne. Autata tana raye. Cewar injiniya. Abbas ya yi saurin cewa, To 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 tana ina, Daddy?" A kiɗime, abin da za mu nemi sani kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bari in ɗauko wayata, ina zuwa. Wucewa ya yi da sauri, ba sai an faɗa maka cewa a ruɗe yake ba, don gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. Mami kuwa kuka ta samu domin fashewar Mami kuwa kuka ta zo ta samu damar fashewa da shi, ta zauna yarab a ƙasa. Ta kasa cewa komai har yanzu farin ciki take ji amma ta rasa yadda za ta nuna shi saboda yadda labarin ya firgita ta. Dan zuwan da ya mata a bazata. Da sauri Abbas ya ƙarasa jikinta ya yi zaman dirshan a gaba. Ya zaman dirshan a ƙasan ya rungumo ta jikin shi yana rarrashin ta. Injiniya bai daɗe ba ya dawo yana waya da Turanci. Ofishin da ya san ta nan takardar za ta zo masa ya nema domin a sake bincika masa Haƙiƙanin kasancewar takardar tasa ba kuskure aka yi ba. Har aka so a samu saɓani da a ran shi. Saɓani da adireshi kan sunaye da adireshin kuskure a kan takardar. Ba ɗan lokaci ba labari ya sake dawo masa ta hanyar kiran waya. Aka tabbatar masa da cewa takardar tashi ce. An ajiye masa saƙonnin ma a email address ɗinsa daga can ƙasar da zai na daga can ƙasar da nan ofishin jakadancin Rwanda yake Najeriya. Yana dubawa kuwa ya ci karo da saƙon har an maimaita su gare sa. Shi ɗin ma kamar Mami kuka ya fashe da shi da jinjina iko da buwayar mai halitta. Mami, Daddy, takardar nan. Mami, Daddy, takardar nan ta zo da wani abu da ba ku lura da shi a farko ba. Cewar Sufyan da ya zo daga baya shi ma ya gama ruɗewarsa da shiga al'ajabinsa na bayyanar wannan saƙo da aka nuna. Tabbacin rayuwar ƙanwar shi da suka bar wa ransu cewa ta daɗe da diddigewa a dokar daji. Wani abu kenan? Safwan ya ce yana kallon.
A bayanin takardar cikin baka biyu ta nuna cewa Mr. and Mrs. Najib Dawud Dukku. Bayan jero sunayen Munirat da Najib, ban fahimci nan ba, me suke nufi? Dam zuciyar Dad ta buga, ya kalli Mami yayin da ita ma take kallon shi. Safwan ma su ya kalla ya ce, "Dad, i fa akwai haka a takardar, duk na ruɗe ne da farko, ba dai kuskuren bugu ne ba. Ko dai kuskuren bugu ne?" Mami ta girgiza kai ta ce, "Ba kuskuren bugu ba ne, wannan shine gaskiyar zance. Hakan ma ni ya sake tabbatar min da cewa lallai autata ce take raye. Ba ƙarya ba ne." Kallon kallo yaran suka tsaya yi a tsakaninsu, sannan Abbas ya ce, "Mami, a fahimta ta Mr. and Mrs. mata da miji kenan fa. Ta yaya Munirat za ta zama matar Najib ko shi ya zama mijinta? Idan kokwanto kake yi, to ga daddyn ku ka tambaye shi, shi zai yi muku bayanin da za ku fahimta." Dukkansu suka kalli injiniya cikin tsananin shock. Ya gyaɗa musu kai yana murmushi ya ce, "Ba abu ne da ya faru jiya, shekaran jiya ko shekara ɗaya da ya wuce ba. Munirat ta kasance matar Najib tun tana da shekaru 5 a duniya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad, Safwan ya ce, "Ka shiga ruɗu ko? Na san za ka ji a zuciyarka cewa ban yi daidai ba ko ban kyauta ba. Ya za a yi a ce tsawon lokacin nan amma muka iya ɓoye sirri mai girma irin wannan ba tare da sanin kowa cikin ku ba? Abin da nake so ku sani shine wannan wata ƙaddara ce mai girman gaske da ni kaina ba zan ce ga yadda aka yi na yi wannan saken ba, domin Allah shine shaida kan abin da ke zuciyata da dukkan bayinsa. Ban yi biris da auren Munirat a halin ina faɗake ba. Ban tuna ma auren nata ba tun wancan shekarun sai ranar da aka ce kidnappers sun ɗauke su. Sufyan, na san ba za ka manta kalamaina a ranar da muka karanta jaridar nan ba. To wannan shine adashen da muka zuba ni da Mr. Dawud. Ban san me ya samu tunanina ba tsawon wannan lokaci. Duk abin da ya faru a baya ya kwashe ya sanar da su. Kasancewar a lokacin ba sa nan gaba ɗayansu, suna karatu a mabambanta ƙasashe. Abbas kan murmushi ya lokacin da injiniya ya kammala ba su labari. Idanunsa da ya lumshe ya buɗe, ya kalli injiniya ya ce, "Dad, lallai an tafka babban kuskure, an zalunci Munirat da Najib domin babu ruwansu a abin da ya shafe su na gaba. Beside, aure ba wasan kwaikwayo ba ne ko kwantiragin da za a iya katse shi a duk inda aka so ko kuma a yi watsi da shi. Ka sani kamar yadda kuke da haƙƙi a kansu, haka su ma suke da haƙƙi a kanku. Kuma za a tambaye ku akan haƙƙinsu a ranar nan da babu abin da ke da rana kamar gaskiya da gaskiya. Addinin kowa shi zai kuɓutar da shi, duk ba wannan ba. Ba kwa tunanin waɗannan tsawon shekarun da kuka ɗauka kuna gaba Allah ya ƙirƙirar da wani sabon abu a bayan hakan wanda zai jarrabe ku da shi? Dad, yadda aka buga Mr. and Mrs. Najib a jikin takardar, ka san haka nan ba zai yiwu ba sai da yardar Munirat, domin kuwa ba za a yarda da maganar Najib shi kaɗai ba ba tare da an ji ta bakin Munirat ba. Kenan ta amince masa tare da gaskata shi akan cewa shi mijinta ne? Ka san halin sweetheart. Bayan ƙudurar Ubangiji babu abin da zai sa ta yarda da kalma guda ɗaya da za ta fito daga bakin Najib a matsayinsa na maƙiyinta da ta sadaukar da rayuwar jin daɗi Da matsayinta akan ɗaukar fansa a kansa. Ka san me zan ce, Dad? Za ku yi rigima da yaran nan ne a wannan karon. Kar ka ɗauka ‘yarka Munirat ce za ta dawo. Wata ce sabuwa. Ka yi tunanin maganganuna ka kuma fahimce su da kyau don ka gane abin da nake so ka gane. Idan na ɓata maka rai, ka gafarce ni, amma a bayan rigimar su Sister akwai wata rigimar ma. Don haka gabar ba ta da amfani. Allah na nufin ku zama zuri'a ɗaya ne kai da Daddyn Safina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.